Wannan shine gaskiyar abin da ya faru akan umarnin da aka bayar na kama Alhaji Aminu Ado Bayero. Biyo bayan ba takardar da aka yi wa Sunusi Lamido Sunusi a gidan gwamnati domin fara kama aiki a matsayinsa na sabon sarkin jihar Kano. Wannan dalilin ya sa jikin dare aka nufi hanyar kai Sunusi Lamido Sunusi gidan sarauta. Zagin kuma Alhaji Aminu Ado Bayero a daren jiya kuma aka ce ƙarfe 6 shi ma ya shigo jihar Kano domin ya nufi fadarsa, wanda ke nufin cewa fa shi shine sarki. Inda yanzu turka-turka fa akan mutum biyun nan ake. A ɓangaren Baba Ganduje kuma zargin da ake kan cewar da sa hannunsa Alhaji Aminu Ado Bayero ya dawo masarautar Kano shine yanzu za ku ji daga Bello Bashir Kano. Wannan zargin da ya sayi hancinsa ya fito ne daga bakin mataimakin gwamnan jihar Kano, ma'ana Aminu Abdulsalam Gwarzo, wanda shine ya faɗi wannan a wata tattaunawa da aka yi da shi, inda yake cewa Ganduje ya amfani da damarsa ne ya samo da Alhaji Aminu tsaro akan wannan rikici da ke a tattaunawa da aka yi da shi. Bangaren kuma Nuhu Ribadu gashi nan ya turo sojoji domin a bada tsaro a fadar gabaki ɗaya ma. Bangaren 'yan sandan jihar Kano kuma sun ce fa su fa suna goyon bayan kuma umarnin fa da kotu ta bayar, saboda haka a dakata da maganar rushe masarautun Kano. Ta ɓangaren kuma Abba Kabir Yusuf, ma'ana gwamnan jihar Kano, shi kuma ya riga ya bada halastacciyar takarda ga Sunusi Lamido Sunusi shine tabbataccen sarkin Kano a yanzu haka. Haka zalika kuma hukumar 'yan sanda ta jihar Kano ta bada umarnin duk wanda ya tada hayaniya su za su yi maganin sa, saboda haka ta raba ka. Amma shin me ra'ayoyinku tattare da wannan abun? Wai shin Alhaji Sunusi kuke so ko kuma Alhaji Aminu Ado Bayero kuke so akan karagar mulkin jihar Kano? Allah ya sa mu dace.
Subscribe my YouTube.